أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Na yi bayani lokacin Juma'a cewa darasin ba zai kammala ba, ba zai cika ba, sai mun dawo bayan mun ɗauka daga khalifancin Usman. In aka yi maganan khalifancin Usman kuma ba zai yiwu ba sai an yi maganan mutuwan Umar, wato kashe Umar da aka yi, da yadda shi aka naɗa Usman ɗin, da kuma abubuwan da ya biyo bayan naɗa shi. To nan ne idan muka banci abubuwan da ya faru, idan mun je can muna bayani akan abin da ya shafi su Yazidu, su Alhassan wal Hussein da kuma Muawiya, to lokacin mutum zai daɗa fahimtan abubuwan da suka auku. Sai yasa na ga ya kamata mu yi ribas, mu dawo baya, mu fara tun daga kashe Umar. Daga nan muka kashe Umar, muka shiga maganan kashe Umar, sai mu ɗauka daga farkon hawan khalifancin Uthman, ta yaya ma ya hau shugabanci ɗin ne bayan an kashe shi Umar radiyallahu anhu. An gane wannan? Da farko dai Umar, kamar yadda aka sani, ba da mu kawo tarihinsa ba, da mu yi maganan kashe shi ne. Kamar yadda aka sani, Umar shine khalifa na biyu bayan manzon Allah. Bayan manzon Allah ya rasu, Abubakar ya hau, ya yi shekara 2 da 'yan watanni, Allah ya masa cikawa ya rasu. Sannan aka zaɓi Umar a matsayin khalifa na biyu. Ta Umar, eh? Ba murya naka? A to ne, to ai daga wurinka ne, ni dai gashi ai daidai na saka. Umar ya ƙare khalifancinsa cikin gwagwarmaya da futuhatul kharijiya, buɗe-buɗen garuruwa, da shigo da su ƙarshen musulunci, shigo da su cikin da'ira ta musulunci, ƙasashen kafirai irin su Iraki, irin su Rome, wato Palestine, Sham lokacin tana ƙarƙashin Rum ne, duk waɗannan wuraren a zamaninsa, da aiko da manzanni wurare da yawa, suna yaƙi, suna jihadi, suna laƙana musulunci ma waɗanda suka tarar da su. A taƙaice, a shekara ta 13, ta shekara ta 23, bayan ya je aikin haji da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dawo. To yana dawa a tsakanin Makka da Madina, ya baro Makka kaɗan ya fara addu'a. Addu'an da yake yana cewa girma ya kama shi, tsufa ya zo masa, ya yi rauni. To yana fatan Allah in zai karɓi ransa, ya karɓi ransa a matsayin wadda ya shahada, amma kuma a garin Madina, inda ya hijira, Darul Hijira, inda manzon Allah ya rasu. Kun ga abin da ya roƙa kenan. In za a karɓi rayuwarsa, a karɓe shi a matsayin wadda ya shahada, amma ina? A garin Madina. To alhamdulillah, Allah ya cika masa burinsa kuma an karɓi addu'ansa. Bayan ya dawo daga aikin haji, hijira tana da shekara 23, ranar Laraba, 4 ya rage ga watan Zulhijja na wannan shekara. Ta shekara nawa? 23. Wani mutumin da ake ce masa Abu Lu'lu'a al-Majusi, yaron Mugira bin Shu'uba, wanda ya ɗauko shi, ya zo yana aiki a Madina, kafinta ne, makeri ne, mai fenti ne, yana abubuwa da yawa. Ya taɓa kukan cewan mai gidansa Mugira baya bashi abin da ya cancanta a bashi, ga kuma haraji ya masa yawa. Ya taɓa tara Umar cewa a rage masa haraji.
Umar ya tambaye shi, sana'a me kake? Ya faɗa sana'o'i wajen huɗu shi kaɗai yake. Umar ya ce, ai sana'a guda huɗu ka cancanci ma ƙara maka haraji, ai harajin ya maka kaɗan. To daga wannan ya kulli da Umar yake jin haushin Umar, dama kafiri ne. Shi ke ranar Laraba 4 ya rage ga watan Zulhijja ya fita, Umar ya fito sallan asubahi, ya zo da makamin sai ya shiga cikin sahu, ya yi wa Umar sara uku, ɗaya a ciki, ɗaya a ƙirji, ɗaya wajen wuyansa. Umar ya faɗi. Umar da ya faɗi, sahabbai suka yi kansa, ya keta cikin sahu, duk wanda ya samu yana kan mai uwa biya sara, sai da ya sari mutum ɗaya mutum 13, mutum shida daga cikinsu suka yi shahada suka mutu. Umar aka mai da shi gefe cikin jini, ya yi sallah raka'a ɗaya, saura raka'a ɗaya sallah asubahi. Aka ce Umar sallah sallah fa Umar, ga halin da kake ciki. Sai ce yi sallah, babu rabo ga musulmin da bai yi sallah ba. Don haka ya wakilta Abdurrahman bin Auf cewa ya karasa sallah ɗin. Haka a cikin jini shi ya karasa sallarsa, a gefe aka ɗauke shi a kai shi gida. Ya suma ya sake ya suma, ya suma ya sake ya suma, ya farfado. Bayan ya farfado ya ɗan dawo cikin hankali, sai ce waye mun wannan aiki, waye mun wannan aiki, waye soke ne, waye sare ni? Aka ce masa arnan bawan nan na Mugira Shu'uba da ake ce masa Abu Lu'lu'a al-Majusi shi ya maka. Sai ce na gaya wa dama Mugira, irin waɗannan kafirai a daina shigo mana su garin musulunci, mutane ne masu ƙin musulunci da musulmai, masu ƙin musulunci da musulmai. Sai ce to shikenan yanzu a bar shi, a tsare shi, in Allah ya sa ya rayu sai ya masa hukunci, ya yi masa hukunci irin hukunci na shari'a musulunci. Aka ce masa ai bayan kai ma ya tsira mutane shida sun mutu, ya kashe mutum kusan shida wadda ana ganin ba za su rayu ba. Umar in aka ba shi madara sai fito ta cikin sai zube, raga ba dai rayu ba. A wancan lokacin ba operation, ko wurin yaƙi aka sare mutum, aka yi wa mutum rauni, in aka ba shi ruwa ko madara aka ga ya fito ta hanjin cikinsa, to magana ta ƙare, sai dai a jira ranar mutuwarsa kawai. Amma in yanzu ne kaga za a yi wa mutum operation a ɗinke ya ci gaba da rayuwa, amma su babu wanda an soki mutum a hanjin ciki magana ta riga ta ƙare. Shikenan Umar bayan kwana uku, kafin kwana uku ɗin nan, ka duba mutanen nan da ƙoƙari. Umar ya san zai mutu, amma duk da haka sai dinga yin tsari wa musulunci da musulmai, wai kar ya tafi bar baya da ƙura. Sai ce to shikenan yanzu zai samu mutane shida waɗanda su zaɓi mutum ɗaya cikinsu. Alhamdulillahi, da ya tashi zaɓa sai ya zaɓi dukkansu wadda manzon Allah ya mutu yana yardaddu a gare shi, kuma ya musu albishir da aljanna. Ya ce ku zaɓa a cikinku. Dawa dawa ya zaɓa? Akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair bin Awwam, akwai Uthman bin Affan, akwai Ali ibn Abi Talib. Su nawa kenan? Su shida. Akwai ɗan uwansa ta wajen uwa wadda ake ce masa Sa'id bin Zaid bin Amr. Wannan na cikin waɗanda aka musu albishir da aljanna. Ya zo shi sai ce amma ba zai sa sunansa ba, kada ya yi amfani da alaƙan jininsa da Umar ya yi tasiri a ce a zaɓe shi, ya ce haka shi ba zai saka shi ba. Har ma ya gaya wa masu cura ɗin, ya ce dai zo wurinku amma kar ku saurare shi. Ku shidan nan zan zaɓi mutum 50 waɗanda su ne su kuma da su kula da ku in kun isar da abu, in kun nemi wani shawara da ku koma zuwa gare su cikin sahabbai. Bayan ya gama wannan duka, Allah da iko sai faɗi ya rasu. To bayan ya rasu Sau da mutane shida suka taru a gidan Qais bin Amr. Wasu suka ce sun taru ne a treasury, Baitul Mal. Wasu suka ce sun taru ne a gidan Abdurrahman bin Auf. An yi ta kawo ruwayoyi dai. A taƙaice dai sun je sun zauna. Sun je sun zauna. A lokacin da suka yi zama na farko, sai ga wasu cikin sahabbai mutane biyu sun zo wurinsu. Akwai Amrul As, wanda ya taɓa gwamna a Masar, sai ya je shi. Akwai Mugira bin Shu'ba, shi ma sai ya je gidan da suke. Sai Zubair bin Awwam ya ɗauki dutse sai ya jefe su, ya ce su bar gurin, ba a neman su. Ce suna so ne a ce ai sun halarci wurin da ake shura su samu abun faɗa, da haka ba a buƙatar su. Ya ɗabi tsakuwa ya watsa musu, ya kore su. Suka zauna su shida. Waɗannan mutane shida kowa yana da haƙƙin ya zama khalifa. Abdurrahman bin Auf yana da haƙƙi, Zubair bin Awwam yana da haƙƙi, Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikinsu, shi ma yana da haƙƙi, Ali bin Abi Talib yana da haƙƙi, Usman bin Affan yana da haƙƙi. To lokacin da aka je akwai Talha. Talha lokacin farkon zaman baya nan, sai gashi ya shigo. Da ya shigo sai ce to shi yanzu yana ganin a mai da wannan al'amari zuwa ga mutane uku kawai. Dama su shida ne, bibi bibi kenan. Wannan mutum biyu su je su gana, wannan biyu mutum su gana. Cikin bibi ɗin nan kowa ya zaɓi ɗan uwansa. Kaga da koma mutum nawa kenan? Uku. Kowa ya zaɓi ɗan uwansa. Abdurrahman bin Auf yana tare da wa? Usman bin Affan. Talha yana tare da wa? Yana tare da Aliyu. Sa'ad bin Abi Waqqas yana tare da wa? Zubair bin Awwam. Da suka je suka kowa ya tattauna dan uwansa, ɗaya janye ma ɗaya, sai zanto 'yan takara yanzu sun zama uku. Sai zanto an bar ma Abdurrahman bin Aufi, an bar ma Ali bin Abi Talib, an bar Usman bin Affan. So uku suka rage, saura kowa ya janye ma abokinsa. Bayan sun zama su uku ɗin nan, Abdurrahman bin Auf sai ce to shi zai janye haƙƙinsa shi kansa, domin yana ganin waɗannan mutane biyu sun fi cancanta. Kowa ya san matsayin Usman bin Affan, sarki ne na manzon Allah, ‘ya'yansa biyu ya aura, shi ne ya ba da dukiyarsa gabaki ɗaya wa musulunci. Har ma manzon Allah da ya ji daɗin ba da dukiyarsa yake cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'dal yau. A daga ce dai insha Allah da mu zo zuwa gaba da mu faɗi falalolinsa wajen lokacin da muke magana a fada'ilus sahaba, da mu faɗi falalansa. Ali bin Abi Talib kowa ya san matsayinsa, jinin manzon Allah ne, yana aure da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ce mata menene? Fatima. Shine uban Hassan da Hussein. An san matsayinsa a musulunci, an san falalansa. So kenan Abdurrahman bin Auf ya ce waɗannan ku biyu kun fi ni cancanta, amma dan gana da kowa ya mun alkawari cikinku. Zai gana da Ali bin Abi Talib su keɓanta ya ɗauki alkawari. Zai gana da wa Usman bin Affan ya masa alkawari. Da farko sai je fara ganawa da Ali bin Abi Talib, suka koma gefe. Sai ce masa ina haɗa ka da Allah, shin idan wannan abu ya zo hannunka Za ka kula da haƙƙin Allah da haƙƙin al'umma, kuma za ka yi adalci? Abin da ya gaya masa ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, idan aka zaɓi wani ba kai ba, aka zaɓi ɗan uwanka wanda na janye na bar muku, za ka yi masa mubaya'a? Za ka ji za ka bi? Za ka ji za ka bi? Ali bin Abi ya ce ya yarda, ya ɗauki alkawari, ya ce to shikenan. Sai ya kira Usman bin Affan, suka koma gefe, sai ya sake maimaita masa irin abin da ya maimaita ma Ali bin Abi Talib. Ya ce ka yarda nauyin haƙƙin Allah a kanka, haƙƙin musulunci a kanka, haƙƙin al'umma a kanka, za ka yi adalci, kuma in aka zaɓi abokin takaranka wa kenan? Aliyu. Za ka ji za ka ji za ka bi? Ya ce zan ji zan bi. Ya ce to shikenan, je ka. Daga nan sai ya dinga yawo ba bacci, yana tambayan manya-manyan sahabbai a Madina don ya ji ra'ayinsu. Sai ya bijira musu da mutane guda biyu, ya bijirar da Ali ibn Abi Talib, ya jirar da Usman bin Affan. Me za ku ce game da zaɓen ɗaya daga cikinsu? Ya bi dukkan manyan sahabbai, kai har matan sahabbai sai da ya ji ra'ayinsu, kai mutanen ƙauye ma da suke shigowa sai da ya tambaye su, me za ku ce game da wani in ya zama khalifa, da shi da wani wafi cancanta? Shi da kansa ya ce a gwargwadon data da ya tara, mutane sun fi raja'a da birninsu da ƙauyensu da matansu da mazansu sabai kan Usman bin Affan. Amma bai gaya wa ko ɗaya daga cikinsu, bai gaya ma kowa ba, bai gaya ma kowa ba. Bayan ya gama wannan sai je yana ta sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah cewa Allah ya zaɓa ma al'umma mafi alheri daga cikin waɗannan mutane biyu. Bayan ya gama addu'a sai ya tashi wani yaron sai ya ce ka je ka kira mu waɗannan mutane biyu cikin dare. Ya ce ka kira mu Ali bin Abi Talib, ka ce ina kiransa a gidana, sannan ka je ka kira mun Usman bin Affan a gidana. Sai yaron sai ya ce masa wa zan fara kira a cikinsu, gidan wa zan fara zuwa? Sai ya ce wadda ka ga dama, duk wadda ranka ya baka ka je ka kira, ni ban ce ka je ka fara kiran wani ba. To da ya tashi sai fara zuwa gidan Ali bin Abi Talib, ya ce Abdulrahman bin Auf yana son ganin ka. Sai Ali bin Abi Talib ya tambaye shi, ya ce masa ka zo da wani ne kira na ko kai kaɗai? Ya ce ni kaɗai ya turo ni. Shin da ya turo ka wurin wa ya ce ka fara zuwa? Sai ce bai ce in fara zuwa wurin, ya ce wadda raina ya riya mun na zo. Bai ce in je wurin kowa ba in fara zuwa wurin kowa, a duk wadda na ga dama in fara zuwa. To gidanka yana mafi kusa shine na zo wurinka, yana kiranka. Shi ke Ali ya ce mu tafi. Da suka zo tafiya ya ce to mu bi gidan Usman. Ali bin Abi Talib ya tsaya a nesa, aka yi sallama da Usman, ya shiga ya same shi, ya ce Abdurrahman bin Auf ne ya ce yana son ganin ka. Sai Usman ya masa exactly irin wannan tambaya da ce masa ya turo ka tare da wani ne ko kaɗai? Ce ne kaɗai. Shin wuri na ya ce ka fara zuwa ko wurin? Ya ce a'a, ya ce mun wadda rai na ya ga dama in fara zuwa wurinsa, amma na je wurin Ali bin Abi Talib, gashi ma ƙofar gida za mu tafi. Ya ce to bismillah. Suka fito suka tarar da shi yana sallah, yana rakatul fajr dan da asubahi ne. Bayan ya gama sallah ya daga hannu ya addu'a, suka shiga. Bayan sun shiga sai ce musu to na nemi ra'ayin sahabbai kusan gaba ɗayansu, duk wadda wani sahabi wadda ake jinsa yake da falala, na nemi ra'ayinsa, na ji ra'ayinsa game da ku, kai har mutanen ƙauye masu shigowa gari cikin kwana ukun nan. Ya ce ban samu bacci ba, ina neman ra'ayi game da ku. Sai ce to kamar yadda da na keɓanta da ku, yanzu zan sake keɓanta da kowane ɗaya daga cikin ku. Sai fara da Ali ibn Abi Talib. Suka koma gefe suka shiga ɗaki. Ya ce masa Ali ibn Abi Talib, Ka san falalanka, na san falalanka a musulunci, jama'a ma sun san falalanka. To shin in muka ɗauki wannan alkawari, wannan amana ta shugabanci muka baka, za ka tafi akan kitabullah da sunnan manzon Allah da yadda Abubakar da Umar suka tafi da shugabanci? Sai Ali bin Abi Talib ya ce a'a, zan yi iya ƙoƙari na in kwatanta, zan yi iya ƙoƙari na in kwatanta. Ban ce dan bi, ban ɗauki nauyin zan bi Ƙur'ani da hadisi 100% ba, ban yi ɗauki alƙawarin kuma zan tafi da mulki na yadda Abubakar da Umar a bisa sunan suna tafiyar ba, amma sa'ajtahidu ijtihadan, zan yi iya ƙoƙari na ƙoƙari. Sai ce masa to idan aka zaɓi ɗan uwanka Usman, za ka ji za ka bi dan kan wannan al'umma ta haɗe? Ce eh. Ce to shikenan, je ka. Sai je kira wa Usman, sai ce masa Usman, ka san matsayinka al'umma, ni ma na san matsayinka. Shin za ka ɗauki alkawarin za ka tafi da mulkinka a bisa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka tafi da mulkinka kai yadda Abubakar da Umar ala sirati Abubakar wa Umar kan hanyar da suka tafi da ka tafiyar? Sai ce na'am, kaulan wahida. Sai ce eh. Sai ce to shikenan, je ka, je ka. Aiki ba bai kare ba. Ku duba hanyoyin da ya bi tun da farko, ku duba hanyoyin da yake bi tun daga janyewansa, tun daga ganawa ko ɗaya ɗaya ɗaya, daga bin sahabbai, daga bin mutanen ƙauye, daga bin har mata, duk fadan dai menene? Adalci, ya sauke nauyin da yake kansa. Shikenan sai tafi masallaci, ana dab da sallan azahar, sai ce ai announcement wa mutanen nan Madina, kowa ya samu dama ya zo masallaci. Masallaci ya cika tam, ba wurin sa tsinke. Shi kansa Usman ma yana can baya, kun san Usman yana da kunya, ya gagara furmutsi ya zo, yana can baya. Ali bin Abi Talib yana ciki, dukkan sahabbai aka cika masallaci. Da aka cika masallaci ya miƙe ya yi addu'a, amma addu'an da yake yi ba a ji, amma dai an daga ya ga daga hannu sama yana kallon saman masallaci. Wa kenan? Abdurrahman bin Auf. Yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Bayan ya gama addu'a sai ya huɗuba wa mutane, ya haɗa su da Allah wajen da ji da bi ma duk wanda Allah ya bashi shugabanci, kowane ne, ko da bawa ne. Ya kuma nuna musu matsayin duniya a bar banza ce, duk abin da ka samu za ka tafi ka bashi, za ka koma wurin Allah kuma a tambaye ka abin da ka aiwatar. Bayan ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, ya yi huɗuba, hankalin mutane duk jikinsu ya yi sanyi. Sai ya kira Ali bin Abi Talib, ya kira shi ya zaunar da shi a ƙasan mimbari. Ya kira Usman bin Affan ya zaunar da shi a ƙasan mimbari. Ya gaya wa duk wanda suke tare a wurin matsayin kowa, ya maimaita musu. Ya faɗa dangantakan Ali bin Abi Talib da manzon Allah, da falalansa a musulunci, da jihadin da ya yi. Ya faɗi falalan Usman a musulunci, da jihadin da ya yi, da gwagwarmayin da ya yi, da komai. Bayan ya gama wannan sai ya ce to akwai bukatan idan koma ga shi littafi ɗin, amma dai a gurguje abin da ya faru a wannan lokaci ɗin. Bayan Usman bin Affan ya zo jikin mimbari, Ali bin Abi Talib ya zo jikin mimbari, sai ya sake maimaita abin da ya gaya abin da suke da Ali bin Abi Talib lokacin da suke keɓance jama'a kowa ya ji. Ya sake maimaita, ya sake tambaya, ya sake maimaita musu abin da suka yi Usman Bin Affan, abin da suke a keɓance ya sake maimaita wa jama'a, kowa ya ji. Sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, nauyin da aka ɗora mini na sauke shi, yanzu yana wuyan Usman bin Affan. Mutanen masallaci gaba ɗaya suka yi kabbara. Amma da har zuwa wajen Usman bai san shi ba ne, har zuwa wajen Ali bin Abi Talib duk abin da ake bai san ba shi ba ne, sai a daidai wannan lokacin kuma cikin jama'a gaban kowa da kowa, Ali bin Abi Talib nan take tashi mubaya'a, ya ce zai ji zai bi, kuma zai ba da shawara in an nema. Shikenan sahabbai suka zo, ana kusan Usman kama yadda aka danne shi a masallacin saboda yawan menene mubaya'a. Abu da ya gagara ma gidansa aka mai da shi. Ya yi ƙoƙarin ya yi huɗuba a wurin, abu ya gagara, hawaye yana zuba masa. Wasu suka ce ya yi huɗuba taƙaice taƙaice, cewa suka cewa ma da ya fara yin huɗuba ma faɗuwa ya gagara yi. Sai da ya koma gida bayan ya nutsu. To da lokacin da Umar kafin ya rasu, bayan ya naɗa su, ya naɗa wadda zai je na yin sallah a masallaci, tunda shi ba zai samu fitowa ba. Ya naɗa Suhaib ar-Rumi, wannan bature mutumin Rome, shi ya naɗa ya riƙa yin sallah a madadinsa. Sai ya sa ma lokacin da Umar ya cika, Ali bin Abi Talib ya zo zai masa sallah, ga Usman bin Affan ya zo zai masa sallah, kowa ya zo ya tsaya. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce a'a, dukan ku babu wanda ya cancanta ya masa sallah. Wanda ya cancanta ya masa sallah shine yanzu Suhaibin Rumi, shine tunda Umar ya naɗa, sai in lokacin da tukuna wani ku ya zama khalifa shine yake da haƙƙi. Kowa sai koma baya. Da haka wanda ya yi wa Umar sallah wane kenan? Suhaibin Rumi. To a daidai wannan, kafin mu ci gaba, wani darussa da mu koya a wannan? Na farko mu fara daga Suhaibin Rumi na sallan da yi wa kenan ya nuna in akwai liman ratibi, idan wani yaro cikin al'umma in bai yi wasiyan wadda dai masa sallah ba, wa yake da haƙƙin ya masa sallah? Liman. Liman. An ji wannan? Sai dai in liman ya sauke nauyi a kansa ya naɗa wani ya ce kai wane ya masa sallah, to wannan haƙƙinsa ya sarayar. Amma in ba haka ba, limamin gari ne. An gane wannan? Haka ne sai sa da Ali bin Abi Talib ya zo zai Umar sallah, ga Usman ya zo, Abdurrahman bin Auf ya ce a'a, dukkan ku ba wanda yake da haƙƙin ya yi sallah, ga limamin gari wanda Umar ya naɗa ya ce riƙa yin sallah har zuwa a zaɓi khalifa shugaba. To ka duba Umar fa yana cikin jini, yana fuskantar lahira, amma bai manta da zaɓen wadda zai yi wa al'umma sallah ba, don dai kar a samu rikici. Kuma zaɓen san da ya yi, kaga shi ya kashe yanzu wutan abin da zai taso wajen wa zai masa sallah in ya mutu. Kun ga darasi ko ga darasi ba? Sa'annan mu koma baya, Umar da ya zaɓi mutane shidan nan, akwai ɗan uwansa na wajen uwa, wa kenan? Sa'id bin Zaid, wanda yana cikin wanda mutane 10 da aka musu albishir da aljanna. Amma Umar ya ce sam ba zai saka cikin mutane shidan nan ba, saboda ɗan uwansa ne na jini, kare ai amfani da wannan dama a zaɓe shi. Kai sai dai ma musu mutane shidan nasiha, ya ce muku ɗan ɗana Abdullahi da ya zo wurin ku ta hanyar ko dai muku nasiha ko dai muku abin kar ma ku saurare shi. Kaji adalci. Ɗansa ba Abdullahi bin Umar bin Khattab ya ce da ya zo wurin ku da cewa dai muku nasiha ko dai ba ku shawara, kar ma ku saurare shi, ku kore shi kawai. To kun ga adalcin su? To ya kamata mu ma mu kwatanta adalci, kar da mu in wani abu ya samu na al'umma, kar ka nuna son ɗanka na jikinka ko wani naka, in ga ka sai Allah ya jarrabe ka. Akwai wani darasi da kuka sake ganowa a ciki? Na'am. Awa, ba kabilanci, ba nuna son menene son kai. Na'am. Biyayya ga shugabanni. Yawa, biyayya ga shugabanni. Jayyid.
Walittakan Sayyidina Umar duk da ya san zai mutu, amma Allah ya masa abin nan, ya gane ɗansa zai je wajen.
Yawa, wannan wata karama ne Allah ya karrama Umar, ya gano cewa ɗansa da je, kuma ya je ɗin, kuma suka kore shi, suka kore shi.
Suka ce babanka ya ce kar mu barka ka sa baki a nan, ka je abunka, mu ya wakkala wannan nauyi. Saboda hakan nan wannan yana nuna darasi ne gare mu. Na'am, akwai wani da ya na'am.
Zaɓen shugabanni masu hankali cikin al'umma.
Yawa, kun ga waɗannan mutane shidan nan, kowanne sai da manzo Allah ya masa albishi da aljanna. Kai, wata rana ma manzo Allah yana zaune ya ce wa yake so ya ga wanda zai mutuwan shahada dan aljanna, gashi yana tafiya da kafansa? Sahabbai suka ce muna so. Sai ce gashi nan, Zubair bin Awwam. Za mu zo tarihin kashe shi, za mu zo tarihin kashe shi, ka sha mamaki yadda aka kashe shi. Don lokacin ya je a cikin wanda suke yakan Ali bin Abi Talib ne, sai aka karanta masa hadisin manzon Allah game da abin da manzon Allah ya faɗa, kawai sai ya sa takwabinsa sai ya tafi. Ya je wani rafi yana zaune yana ƙoƙarin dawowa Madina, wani mugu ya je sassoke shi da wuƙa ya kashe shi. Za ku ji duk yadda aka yi, mun zo tarihinsa, tarihin yana da tsayi. Na'am, ci gaba.
Adalci wajen cire shugabannin shura tsakanin muhajirun da al'ansar.
Yawa, kaga an yi adalci, an sa muhajirun, an sa wane ne? Ansar. Da kuma menene? Ahlul baiti, ahlul baiti. An samu balance. Yawa. Kuma a lokacin wani babban darasi da damu koya, a duk masallacin da aka yi wannan anasun ba mutum ɗaya da ya tashi ya ce don me ga jinin manzon Allah Ali ibn Abi Talib ba a zaɓe shi ba aka zaɓi Usman. Ba mutum ɗaya da aka wata kawo wannan ruwaya ɗin, ba mutum ɗaya. To ina waɗanda suke ce duk wanda ya shugabanci in ba da cin ahlul baiti ba ɓarawo ne, ɗan fashi ne, ya yi ƙwace, mulkin ba nasa ba ne, dama bai cancanta ba. An yi duk sabon manzo Allah su yadda da zalunci, su yadda da fashi, ayo Ali ibn Abi Talib fashi, duk su ja baki su yi shiru dukansu, ba wanda zai fito ya opposing ya ce ba mu yadda ba. An yi wa Ali ibn Abi Talib fashi, jinin manzon Allah, mai aure da diyar manzon Allah wanda aka masa albishir da aljanna, wanda ya fara musulunta cikin yara, ga falolinsa nan birjik, ba mutum ɗaya da ta yi kenan duk sahabbai su zama azzalumai. Sun san manzon Allah kuma yayi ina ce manzon Allah yayi wasiya wa Ali ibn Abi Talib. Duk wannan wasiya ta ɓuya wa sahabbai, su ja baki su yi ɗim, su yi shiru, su ga ga wasiyan manzon Allah, ga wanda ya masa wasiya cewa in na mutu ya zama shugaba, duk sahabbai su zama maha'inta, duk su zama maha'inta su yi shiru. Ba wanda ya zo ya oppose ya ce mu ba mu yadda ba, don me ba za a aiwatar da wasiyan manzon Allah ba? Kai ai ko ba manzon Allah ba, ko ni kaina yanzu in na yi wasiya, ku kun san da ita, in na mutu aka zo za a yi wani abu sabanin wasiya na, in ba ku wani bai fito ya kalubalanci wanda suka saba wasiya na ba, ya ci amana na, ya ci amanan Allah, ya ci amanan addinin Allah, ya ci amanan addinin Allah. Kuma shi kansa Umar wani babban darasi, in ya san akwai manzo Allah ya yi wa Ali bin Abi Talib wasiya cewa shine automatically zai zama shugaba bayan sa, anya Umar zai kasa zai zaɓi mutane mutum shida je su yi shawarar zaɓa a cikin su, har su shi kansa Ali bin Abi Talib ya kasa magana ce masa kai Umar, ka san wasiyan manzon Allah da ya yi game da ni, har ka ce kuma abin da aji ai shawara a zaɓi wani, duk Ali bin Abi Talib ya yi shiru, har kinsa a danne masa. Su sauran sahabbai din duk a musu albishi da ajira, duk su ja bakin su shiru, su ce Umar anya ka san manzon Allah ya yi wa Ali bin Abi Talib wasiya, ya za ka zo ka daɗa mun shiru akan abin da babu shawara kansa, Allah da manzo sun yanke shawara, wani shawara dami duk a kasa mai wannan magana, duk su zama azzalumai mutane shidan nan, har shi ma Ali bin Abi Talib ya zalunci kansa, ya ha'inci al'umma, duk ya yi shiru. Yan shi'a ku yi adalci mana, don Allah ku yi adalci, don Allah yan shi'a ku yi adalci ma kanku. Ku tuna za ku mutu ba Allah zai tambaye ku. Addini na ba ra'ayi ba ne, ba faɗan son ra'ayi ba ne, ba ganin dama ba ne, ba fa ra'ayi ba ne, ba son zuciya ba ne. Duk sahabbai su yi shiru, duk su yi shiru. A ƙi wasiyyar manzon Allah, a turbuɗe ta a ƙasa, a danne ta, har a ce a je a yi shawara zaɓi waɗansu mutane, har wannan na janye ma wannan, wannan na janye ma wannan, a gana da wannan, a gana da har a zo cikin masallacin Madina, duk ai a gaban su sun san da duk da mata da maza da yara, kowa ya ja baki a wannan zalunci, in ya tabbata zalunci, duk a ja baki a yi shiru, duk a ja baki a yi shiru. Hassan yana nan, Husaini yana nan, duk su masu ja baki su yi shiru. Ja'far yana nan, Akil yana nan, Abbas yana nan, duk ahlul bait ɗin nan kowa yana da rai, duk ya ja baki ya shiru, a danne musu wannan haƙƙi tsakani da Allah, su ja baki su yi shiru. Hankali zai kama wannan?
Allah ka shirye mu shirin addini. Allah ka raba mu da bin son zuciyarmu ko son zuciyar wasu mutane. Allah ka sa mu zama adalai ga kanmu, ga wasu. Dan mun imanin za mu haɗu da kai, za ka tambaye mu akan abin da muka faɗa, akan abin da muka aikata, da kan shaidan da muka bayar. Aqimu shahadata lillah. Malam, kaman kana da magana ne? Eh, na kai ce.
Wannan tarihin da aka faɗa yanzu.
Tarihin da na faɗa yanzu.
Bayan an shi abin nan, Abdurrahman bin Auf.
Eh, Abdurrahman bin Auf.
Ya ce ya yi sauka, ya
Ya ce ya ɗauke nauyin da aka ɗora masa yanzu, nauyi ga baki ɗaya ya koma kan Usman bin Affan.
Sai fara masa mubaya'a.
Ali bin Abi Talib shi ya fara masa mubaya'a.
Ya zai masa mubaya'a nan inda ke?
To ai magana muke faɗa, ya za Ali bin Abi fara masa mubaya'a kan zalunci? Shine maganan kenan. Shine maganan kenan. Ya dai mubaya'a kan zalunci, ya san haƙƙinsa ne, haƙƙin gidansu ne. Ya yi shiru kuma ya mubaya'a. Za mu zo a shugabanni da aka yi a 'yan baya, waɗanda dukkansu yawanci ba Ahlul Baiti ba ne. Idan 'yan Shi'a suka zo sai su ce ai waɗannan wai sun yi taƙiyya ne, sun yi shiru ne don a zauna lafiya, yasa ba su yi magana ba, sun yadda an danne musu haƙƙi. To yanzu ku yanzu dangana wannan zuwa ga shugabannin ku, zuwa ga Ahlul Baiti, kuna jin ba ta'an ba ne, ba suka ba ne? Shiru kan gaskiya. Ka san wannan shugaba ne na ƙarya, zalunci ya hau yake yi, ka ja baki kai shiru wai don a zauna lafiya? Wai sun san a wurin Allah ba shugaba ba ne, a wajen manzon Allah ba shugaba ba ne, a wajen al'umma ma ba shugaba ba ne, amma shi shugaban wannan zamanin ya ja ya yi shiru ne don a zauna lafiya. Haba, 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 mu yi wa kanmu adalci, mu yi wasu musu adalci mana. Mutanen da sukan faɗi gaskiya ko da a yanke kansu, sahabban manzon Allah da Ahlul Baiti, ba wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi akan gaskiya, ba sa tsoron zargin mai zargi. Ali bin Abi Talib ko da kashe shi dai ga ma gaskiya, ko da kashe shi. Haka sauran Ahlul Baiti ko da kashe za su faɗa ma gaskiya, saboda suna tsoron Allah, ba tsoron wani mutum akan Allah. Amma duk waɗannan suna kallon su shiru, a danne musu haƙƙinsu, a tafi shekara da shekaru. Tayyib, na.
Idan yin haka ɗin wanda suka ce shugabannin sun yi taƙiyya.
In suka ce shugaban sun yi taƙiyya ne, Ita ce tafi.
ita ce tafi. Suke magana ne. Ita ce.
That's right. Kun ji da abin da Malam Sagiru yake faɗa? Ya ce idan shugabancin sun yi taƙiyya suka ga shine zaman lafiya suka yi shiru, wai me yasa to su Shi'a suke magana yanzu? Su din ba son zaman lafiya ne? Su ma su yi, yes, it's true. Su ma su yi taƙiyya su rufe bakin su sai an je wurin Allah. Don kan al'umma ya haɗu, don kan al'umma ta haɗu su ma. Sai ja bakin su ma su yi shiru, su yi koyi da a'imma. Allah ya saka, Allah ya yarda. Tayyib. To yanzu Usman bin Affan ya zama khalifa. To kafin Umar ya rasu ya yi wasiya. Ya ce duk wadda ka samu yake mun aiki ko gwamna ne, in ba laifinsa ya bayyana ƙarara ba, kar ka cire shi sai bayan shekara guda. Me hikima? Amma ku bari sai mun ci gaba, za mu zama tambaye ku me hikiman da ya sa Umar ya haka. Da mu zo me yasa. Lokacin Umar ya mutu ya bar gwamnoninsa da yawa suna nan, su ne ma'aikata. Usman ya dinga tafiya da su, ya dinga tafiya, sai bayan shekara guda cif ta yi, ya dinga cire su. Ya cire Mugira bin Shu'ba, ya cire Sa'ad bin Abi Waqqas, ya cire Amr bin al-As, ya dinga ciccire su, yana replacing ɗinsu da wasu, yana naɗa wasu, yana kaiwa. To cikin wanda yake kai wannan, sai aka fara blaming ɗinsa cewa fa yana fifita 'yan ƙabilarsa haulan da ya fito, kamar irin su Walid bin Utuba, kamar irin su Sa'ad. Sai aka fara zarginsa da wannan. Cin wajen a ɗaya wajen kyauta ba, kun san duk sabon da suka tafi kowanne kan yi kyauta ma mata marasa maza, gwamare da marayu da Ahlul Baiti. Kamar Ahlul Baiti kama kowace rana suna da dirhami 2 na karyawa, sai a yi accumulate, sai a yi total ɗinsu a shekara a ba su. Dukiyar da aka samo ganima wajen yaƙi da wanda aka cire zakka, lokacin akwai kuɗi, an yi buɗe-buɗe, akwai zinare, akwai gwal, lokacin a cike take. Amma zamanin Abubakar babu kuɗi.
Babu kuɗi, domin ba buɗe manya-manyan dauloli da ake samo kuɗi ba. Amma zamanin Umar an yi buɗe-buɗe har Rum, an dawo da duk kuɗi ga sunan a baitul mali, aka dinga raba mu al'umma. To Usman yana hawa sai da ya ƙara dirhami 100 ma kowane sojan musulunci, ƙarin albashinsa. Ahlul Baiti ya ninka musu. To wajen ninka wannan da ya yi, sai aka fara cewa ai yana ninkawa ne saboda 'yan uwansa na jini, ba kowa da kowa ba. Kuma mukamai da yake nadawa yana fifita ɓangarensa. A sakamakon haka sai aka samu waɗansu suka fara sukansa, aka fara soka ƙiyayya wa mutane a zukatan mutane na ƙin wane ne? Usman bin Affan. A lokacin shi ya shagala da tura wurare, ana ta yaƙe-yaƙe, ana ta futuhat, ana conquering ɗin ƙasashe, har Azerbaijan, su Armenia, duk sai da musulunci ya je aka ɗebo gulagulan su a wurin, aka yi alkawari da su ma suka saba, ya sake turawa a yaƙe su, aka kuma ci su da yaƙi, suka koma kan wancan alkawari cin kowane shekara za su riƙa ba da dinari 100,000 wa daular musulunci. Aka yi dinga yi. Yana wannan aiki, ya naɗa wannan kwamanda, in wannan ya yi ba daidai ba ya cire ya sa wannan, haka ya dinga yi. To lokacin da ya hau mulki Usman, hukuncin da ya fara yi shine waɗanda suka haɗa baki wajen kashe Umar. Shi kan babban arnan majus ɗin, Abalu Olo al-Majusi, shi kan ma kashe kansa yi, kashe kansa yi. Lokacin da Umar ya farfado ya ce, kai, godiya ta tabbata ma Allah da wadda ya mun wannan aiki ba musulmi ne ba mai ce la ilaha illallah, balle ya tafi wuta sanadiyya na. Ka duba Umar fa, ka duba, yake godiya ma Allah, ya ce alhamdulillahi, wadda ya kashe ni ba musulmi ba ne, wadda ya sanadiyar mutuwa na ba musulmi ba ne, balle da shi da la ilaha illallah su tafi wuta saboda sanadiyya na. Ya ce ya gode ma Allah. Saboda haka wannan kashe kansa. To amma akwai mutane guda biyu da aka samu su suka daɗa zuga shi, suka koya masa dabarar da zai yi ya kashe Umar. Usman ya sa duk a kashe su, duk an kashe su, duk an kashe su. So daga nan Usman ya ci gaba da tafi da mulkinsa har lokacin da, nan ina son takaita, har lokacin da aka je aka zugo mutanen Iraki gidan fitina. Dama manzo Allah in ya tashi sai nuna karnu shaitan, gidan fitina. Manzo Allah annabin Allah ne. Kun san duk ƙungiyoyin duniya wanda suka shahara duk a Iraki suka bayyana, ba ɗaya ta bayyana a Madina. Duk ƙungiyoyin duniya wanda suke danganta zuwa ga musulunci duk a Iraki suka bayyana. Kun san sufanci dukkansa a Iraki ya bayyana. Khawarij a Iraki suka bayyana lokacin da ake yaƙi a ina, tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya, a nan suka bayyana. Bataniya nan suka bayyana. Mu'tazila nan suka bayyana, nan suka bayyana. Murji'a nan suka bayyana Iraki. Shi'a nan. Duk wata ƙungiya an ka samu tushenta, alhamdulillah, ba ɗaya da ta bayyana a Madina, a Iraki ce. Manzo Allah ya yi gaskiya. Kuma dama bayyanan ƙungiyoyi shine bayyanan fitina. Kenan ya nuna musulunci an rabu, an rarraba, kowa kenan da shugabansa, kowa da aƙidansa, kowa da wanda ya yadda. To nan fitina ta taso daga Iraki, inda aka kashe Ali ibn Abi Talib, inda aka kashe Imamu Hassan. Kai za ku ji ma inda aka dinga yanke-yanken kai a Iraki in muka zo. A yanko kan wannan a kawo khalifan zamanin, a yanko kan wannan, duk a Iraki aka yi wannan tsiyan, duk a Iraki ne, duk a Iraki ne. Haka na aka zugo mutanen Iraki daga Kufa, suka yi shiga na masu tafiya umura, za su je Madina. A suna so su zo su kalubalanci Usman bin Affan ne kan yana zalunci. Kafin su zo sai gwamnansa da yake Kufa sai aiko masa ya ce, to fa akwai mutanen da suka taso daga nan da suna za su je umura, amma tsakani da Allah ba umura suke nufi ba, kai suke hari, ka sai da kai ka tare su.
Shikenan Usman sai kira Ali bin Abi Talib, ya kira shi ya ce to ga mutanen Iraki suna zuwa, na san suna darajanta ka, suna kimanta ka fiye da ni, ka isar mun game da sharrin su, ka tare su. Ya rage saura mil 3 za su shiga Madina. Ali bin Abi Talib sai je tarar da su a wurin mutum sama da 10,000, an yi mobilizing ɗinsu. Ali bin Abi Talib ya tambaye su bayan ya yi godiya ma Allah, ya yabo ga Allah, ya ce me ke tafe da ku? Ku ji tsoron Allah, ku gaya mun tsakani da Allah abin da ke tafe da ku. Suka ce mulkin Usman ne ba su yarda da shi ba. Wani ya buɗe ya ce zaluncin Usman ne ba su yarda da shi ba, ya fifita mutanen gidansa, ya fifita kabilansa wajen kyauta ma a baitul mali ma baya adalci, baya kaza baya kaza, shine muka zo mu masa nasiha. Wai nasiha, zo masa nasiha, nasiha mutum 10,000? Awa awa awa, ba ji tsoron Allah. Nasiha mutum 10,000? Ana wace irin nasiha ce wannan wa mutum ɗaya? Ali bin Abi Talib ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya nuna musu matsayin Usman, ya nuna musu matsayin haɗuwan al'umma akan shugaba guda da fitinan da za ta biyo baya in an rasa shugaba guda. Ya musu wa'azi, ya jawo musu ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, jikinsu ya yi lukus. Suka ce to kafin mu koma ka ɗauka mana alkawarin za ka je ka yi Usman bin Affan kai ka masa nasiya a madadinmu, ya gyara yadda yake tafi da al'amarinsa da mulkinsa, ya koma yana bi alkawarin da ya yi, ya koma yana bin sirati Abubakar wa Umar. Mun ga yanzu ya fanɗare ya kauce, su ba su yi haka ba. In bai gyara ba za mu dawo. Ali bin Abi Talib ya ɗauka musu alkawari, suka yi bankwana da shi suka tafi. Ya zo ya samu Usman bin Affan ya ce alhamdulillahi alladhi kafana sharrahum, muna godiya da Allah da ya isar da mu da sharrinsu sun koma, amma ga nasiha. Sun ce yadda kake tafi da al'amuranka na mulki, ka fauɗe ka fanɗare mu alkawarin da kai na tafiya akan alkitabu wa sunna da kuma sirati Abubakar wa Umar, ta haka ka gyara. Usman bin Affan ya ce shi ɗan adam ne mai kuskure, ba zai barrantar da kansa cewa baya yin kuskure ba, amma in ya yi kuskure Allah gafarta masa, amma zai ci gaba da gyara gwargwadon iyawansa. Shikenan waɗannan mutane bayan sun koma, Usman yana ci gaba da mulkin, sai ga mutanen Masar kuma an zugo su Misra. Lokaci ya cika? Wai kun ji ga lokaci ya cika, ba mu zo kan gaba ba. To amma mu bari an zugo mutanen Iraki wanda suke Kufa sun zo, Ali bin Abi Talib ya tafi da su, so za mu tashi kuma mutanen Masar su ma an zugo su ma sun zo Madina. Ayi haƙuri, kamar da na ga muku wannan tarihi ba za mu yi shi a gurguje ba, za mu tafi a in ma shekara 10 za mu yi, za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kun gane? Don mu fahimci yadda matsalar take. In ba mun fahimci matsalar ba, ba da mu gane hayaniyar da ake cusawa mutane ba bisa adalci ba. Yawa, da Allah ya yi haƙuri. Yawa, za mu bi a hankali a hankali. Idan muka zo satin da zai zo, Allah ya sa muna cikin raye, in muka gama tarihin waɗanda aka dinga ingizo suna zuwa, za mu ga wani darasi da mu koya, me ya faru daga ɓangaren Usman, daga ɓangaren Ali bin Abi Talib, daga ɓangaren su waɗanda ake turowa ɗin. An gane wannan? Na'am.
Assalamu alaikum. Ma tambaya cewa shin akwai bambanci ne tsakanin Ahlul Baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Yes, wannan tambaya ne mai kyau. A wani guri suna da bambanci, a wani guri ba su da bambanci. Inda suke da bambanci, waɗannan jinin manzon Allah ne. Kamar yadda Ali bin Abi Talib tsakaninsa da Usman, akwai inda suke da bambanci, akwai inda ba su bambanci. Kasancewarsu dukkan sabon manzon Allah ne, Ali bin Abi Talib da Usman ba su da bambanci, amma wajen dangantaka nasaba, Ali bin Abi Talib shine jinin manzon Allah, dan baffansa ne, a gaban manzon Allah ma ya tashi, manzon Allah ne ma ya masa aure, shi ya rene shi. Haka nan Ahlul Baiti su jinin manzon Allah ne, amma aka zo wajen kasancewar su sahabban manzon Allah musulmi, wannan duka ɗaya ne. An gane wannan? Saboda nan Ahlul Baiti suna da daraja ta dangantakansu da manzon Allah, jinin manzon Allah. An gane wannan? Sai sama manzon Allah yake cewa Hassan da Husaini, wanda ya so su ya so ni, wanda ya ƙi su ya ƙi ni. An gane wannan? Saboda menene? Jininsa ne. Saboda haka na Ahlul Baiti suna da falala ta dangantakansu da manzon Allah. Amma aka zo wajen sahabbai kuma, kasancewar su sahabbai nan sahabbai, wannan kuma duk ɗaya ne, kowa kuma yana da falala irin tasa. Na'am.
Wannan kuma na tambaya yana cewa wai a cikin tafin Imam Suyuɗi wai ya ce Yazid shine ya tura aka kashe Sayyidina Hussein. Ne matsayin wannan?
Da mai wannan tambaya ya yi haƙuri, za mu zo tarihi min shi filla filla, mu feɗe biri har wutsiya. Ka ji shin Imam Hussein shi ya ce a kashe shi ko ya Yazid shi ya ce a kashe Imam Hussein, ko ya tura ne a tare shi kar ya shiga Iraki don kada fitina ta tashi? Shi kuma wanda aka sa ya tare shin ya yi azarbaɓiya ya kashe shi. Duk in muka zo zaka ci da ma abin da shi Yazid ya faɗa bayan an kashe Imam Husaini. Ai na ɗan kuzuro muku ma da yake cewa wa Ibn Ziyad, ya ce ka haɗa ni faɗa da mutane, ka sa ƙiyayya na a zukatan musulmi, ka kashe ɗan ɗiyar manzon Allah mai daraja mai kima, ka taso da ƙiyayyen musulmi a kaina, ka ɓata mun mulki, zan mutu dan kai har ƙarshen rayuwa na musulmi suna ƙina. Yana gaya wa gwamnansa, wane ne? Ziyad bin Ubaid, Ubaidullah bin Ziyad. Ya ce ka sa ƙiyayya na zukatan musulmi, ka kashe shi wadda bai cancanta ya kashe ba, ya baka zaɓi guda uku, ka ƙi zaɓen ko ɗaya. Ya ce masa ko ka bashi ya zo guri na ya sa hannunsa a hannuna sai yadda na ga dama da shi, kaki. Ko ka bashi ya koma Makka ya fito inda ya fito, kaki. Ko ka bashi ya biyo wata kafa ya tafi wata garan musulmi ya je mutacen, kaki. Ya ce tir, ya ce wallahi da ni ya zo gurina duk waɗannan da na bashi su. Kuma yanzu a ce shi ya kashe su, shi ya ce a kashe shi. Sai ku bari sai mun zo gurin, sai mun zo gurin. A yi haƙuri wannan tambaya, a yi haƙuri sai mun zo.
An kuma cewa a wilayatul ahad da aka da Muawiya yayi wa ɗansa Yazid, wai akwai da mun gabata wanda ya nuna hakan ba daidai ba ne?
A akwai, za mu zo za ka ci. Kun san ma'anar tawliyatul ahad shine wanda Saudiya yanzu suke yi. Shugaba ya naɗa ɗansa, ya nema masa mubaya'a a wajen mutane kafin ya mutu. Kamar yanzu sarkin Makka Sulaiman ya nema ma ɗansa, yanzu ɗan shekara 30 da nawa, har ya kira dukkan gwamnoninsa suka yi masa mubaya'a. Waɗanda suka ɗan nuna oppose ne ma yanzu aka tura musu EFCC irin ta Najeriya ake binciken su, har an ma dakatar da akawun ɗin waɗansu yanzu akan yi an yi closing ɗinsa sakamakon wannan. To wannan wanda ya fara yin wannan shine Muawiya, ya nema ma ɗansa shugabanci da mulki da mubaya'a tun kafin ya rasu. Sai sa a lokacin Abdullahi bin Abbas ya ƙi mubaya'a, Abdullahi bin Umar ya ƙi mubaya'a, Abdullahi bin Zubair da yawa sahabbai suka ƙi, suka ce su ba san da wannan ba. Manzo Allah ya tafi ya bar al'amari a hannun mutane, Abubakar ya tafi al'amari wajen mutane, bai naɗa ɗansa ba. Ya dinga irga Usmanu haka yayi, a wane ne haka yi, ya dai zai musu haka. Saboda haka nan in yana neman magabata, Abdullahi bin Abbas ya nuna ba daidai yayi ba, Abdullahi bin Umar ya nuna ba daidai ba, Abdullahi bin Zubair ya nuna ba daidai ba. Akwai wasu magabatan da ya wuce waɗannan kake so ka samu? To bayan wannan za mu zo a cikin 'yan malaman baya ma, tare da cewa malaman baya yawanci ba su cika son magana akan kuskuren sahabi ba, sun fi son a bar sahabi da sahabi su ne sa'o'in juna, sukan rufe bakinsu. Ko gane ba ne, sukan rufe bakinsu, ba suka fito a karar cewa ne yayi kuskure ba, sai dai su ɗan yi talwihi hakan nan. An gane wannan? Yawwa. Saboda haka nan sai mun zo insha Allah. Ya wasu tambayoyin da kun yi haƙuri za su fito, za su fito. Na'am. Wai ma lokaci ya cika. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Sai wani sati.